22 ga watan Safar, hijira ta 1122. Na'am. Waɗanda suke ‘yantattu ba ya ta mun hadisi an Malikin da ziharin ɗani, wato duk ɗaya suke wajen bin Allah, dukkaninsu bayin Allah ne, dukkaninsu babu bambanci tsakanin.
قال مالك.
Maliku ya auratayya da matarsa har sai yayi kafara, to sai yayi kafara kamar yadda kansa ya tsaya, wato azumin bawa shi ma ko ba famaluhu lil ba'i illa an yashtarita. Nan dukiyar ma ya gushe, wanda ake kai masa kyauta aka bashi 10,000, babu shi, a dakatar da a raba wajen a wato bawa zai zamanto maula, uwansa sun rasu ba, saboda waɗannan ma'anoni biyu zai iya ciyarwa, saboda dukiyar duk da tasa ce a wajen Ibn al-Qasim kuma azumi, to ciyarwa ba, amma idan ya bashi izini shiga kansa ba.
وذلك قبل أن يفرغ من صيام.
Kusance ta ba. To in mutum ko dai ka dawo ka koma alaƙar auratayya da wata 2, to wata biyun ila'i muddan wannan kamar tamkar kan cewa za a yi hukunci da shi a kansa, ba za a duba fuska ɗaya ila tana da kafara.
إلا التوبة.
Da haka kafara ba ita ce za ta nuna ila'i halal ne ko, saboda haka kaga zihari abin da ya zo akan bawa, akan ba ta rabu da mijin nata ko makamancin dai wannan na.
عن القاسم بن
A Barira wa inna lahu suhbi, wato yan Ethiopia ce asalinta ɗinta, wanda Aisha radiyallahu anha ta kawo wannan dan ta nuna irin martabar ita Barira sallam suke shine albarka cikin kissar Barira. Kissa ce guda ɗaya, kissa ce ta fazadat ala 300. Hadisin na Barira ya fitar da hukunce-hukunce, fa'idodi guda 300 wanda Ibn Hajar ya rairayo su a cikin Fathul Bari. Na'am.
فكانت إحدى السنن الثلاث.
To ɗaya daga cikin sunnonin nan guda uku.
أنها أعتقت.
Cewa ita an ‘yantar da ita.
فخيرت في زوجها.
Sai aka ba ta zaɓi akan mijinta.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
الولاء لمن أعتق.
Wala'i wato shine ni'imar ‘yantar da bawa ga wanda ya ‘yantar ne. Wato wannan matsayi na ni'ima da wanda ya ‘yantar da bawa yake samu, to tana tabbata ga wanda ya ‘yantar da bawa.
ودخل نعم.
Na'am.
ودخل رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo, ma'ana ya shigo gida, ya shigo gidansa. Ba na ga wata tukunya akwai wato akwai nama da ake dafawa ba a cikinta?
فقالوا: بلى يا رسول الله.
Suka ce: A'a, haka ne ya Rasulallah.
ولكن ذلك لحم تصدق به على بريرة.
To ai wannan naman ya kasance wannan naman nama ne da aka yi ma Barira sadakarsa, aka ba ma Barira sadakarsa.
وأنت لا تأكل الصدقة.
Kai kuma gashi baka cin sadaka.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
هو عليها صدقة.
Ai sadaka ne a wajenta.
وهو لنا هدية.
Mu kuma a wajenmu kyauta ne. To kun ji sunnonin guda uku. Amma sunnar farko shine takhyir, an yantar da ita. Ya aka yantar da ita? Mutanenta sun sa ta tafanshi kanta, sai ta gaza, saboda haka sai suka mayar da bautarta. Sai ta zo wajen Aisha tana neman ta taimaka mata don ta ci gaba da biyan abin da za ta sami yanci da shi. Sai ta ce, idan kina so littafin Allah, duk wanda ya sharɗanta wani sharaɗi wanda baya cikin littafin Allah, to wannan sharaɗi nasa ɓatacce ne, ko da sharaɗi 100 ne. Innamal wala'u liman a'taqa, wato walicci matsayin wato liman matsayin ni'imar walicci ga wanda ya ‘yantar da bawa ne. Saboda haka in kina so kuma ki rabu da shi, in kina so kuma ki rabu da shi. Saboda haka sai ta ce ta zaɓi kanta.
Amma kafin ta yi, da ta ce ita za ta zaɓi kanta, haka ya rinka binta kwararo kwararo na Madina, yana kuka sharaf sharaf, dan Allah ta dawo da shi, dan Allah kar ta sake shi, dan Allah kar ta sake shi. Yana roƙonta har ya zo, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana neman alfarma, ya ce, ya Rasulullah, umarni na kake yi ko kuwa alfarma kake nema? Ya ce, bal ana shafi, alfarma nake nema. Ta ce, la hajata li fi, ba ni da buƙatarsa. To kun ga sunna kenan ta tabbatar cewa mace idan kuyanga ce tana da aure a ƙarƙashin mijinta bawa, sai ta ‘yantu, sai ta sami ‘yanci, to tana da zaɓi akan ko. Kun ga nan inda ake ba da saki a hannun mace. Saboda kan aka ce yaushe mace take saki, to kan ku manta da wannan sura.
Idan miji nata ɗa ne kenan ba ta da ikhtiyar.
Na'am.
Idan miji nata ɗa ne ba ta da ikhtiyar.
Idan mijin ɗa ne, in mijin ɗa ne, to nan malamai suka yi saɓani. Wajen jumhurin malamai ba ta da zaɓi. Tunda dama illar da aka ba ta zaɓi, yanzu darajarta ta fi darajar mijinta. Saboda haka ba za ta zamanto tana ɗaya kuma tana ƙarƙashin miji ba a bisa tilas ɗinta. Tunda lokacin da aka yi mata aure ba ta da zaɓi, baiwa ce. Mijinta shi ubangidanta kawai shi ya aurar da ita. Amma yanzu ta zama ɗaya, tana da mulki, ta da iko akan kanta. Saboda haka dole a bata wannan yancin. Amma Imam Abu Hanifa da Sufyanu Thauri da Alhassan ibn Hayy, dukkaninsu malaman Kufa, sai suka ce tana da zaɓi, mijin nata ko ɗa ne, ko ɗa ne tana da zaɓi. Suka ce ai lokacin da aka aura mata bawa ba ta da ‘yanci, saboda haka ba a tambaye ta zaɓinta ba. Yanzu da ta zamanto ɗaya tana da zaɓi ta yi wannan wanda aka aurar da ita, duk da yake ɗa ne, ta zamanto kanta an aurar da ita ne ba da amincewarta ba, ba da tambayar ta ra'ayinta ba, tunda lokacin nan kuyanga ce, baiwa ce. Amma yanzu ta zamanto ɗaya, saboda haka sai suka ce tana da zaɓi, mijin nata ko da ɗa ne. Kun san shi al'imam Abu Hanifa yana daga cikin malamai wanda suka isa matuƙa wajen tabbatar ma da mace ‘yancinta wajen neman aure. Don saboda ma ‘yancin nema suke ganin mace za ta iya aurar da kanta ko da babu waliyi, in dai ta amince. Kuma in waliyinta ya aurar da ita ba da izininta ba, ko budurwa ce, ko budurwa ce, sai a ɓata auren. Saboda ta ce, ya ce tana da, an ba ta iko akan dukiyarta cewa wani ba zai tasarrufi a dukiyarta ba, tana da ikon ita ta zartar da dukiyar, abinda ta so da dukiyarta, amma kuma a sanya mata ijibari akan kanta, a togace ta akan kanta, saboda haka bai yarda ba. Kuma Ibn al-Qayyim ya goyi bayansa wajen wannan sharaɗin wajen aure. To amma a nan kusan jamahirin malamai sun saba ma Imam Abu Hanifa lin nafs, saboda nassi. Su daga cikin abin da suka kafa hujja shine riwayar Masruq ibn al-Ajda da ya ruwaito daga Aisha cewa wa kana zawjuha hurran, mijinta ɗa ne. To sai suka ce ai da Urwata bin Zubair da Alqasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr Siddiq duk sun saba, suka ce mijinta bawa ne, mijinta bawa ne. Saboda haka sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Ballantana ma nan ba zancen sarkin ƙarfi ba ne, sarkin yawa kawai ya fi, tunda Masruq bai fi su ƙarfi. Liman a ita ce sunna ta biyu. Sunna ta uku shine wannan kissar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo gida ya ga ana dafa nama a cikin tukunya. Saboda haka aka kaddamar masa da abinci da ɗan abin da ake da shi na mahaɗi na gida wanda ya kawo masa. Babu takallufi, kuma an san shi ba mai takallufi ba ne. Abin da ya samu shi za a kawo masa, in yana so ya ci, in baya so ba zai ci ba. Amma baya aibata abinci, ya ce kai, wannan abincin za a kawo mana, mu kenan gidan nan kullun cin datse. A me ake ce masa? Datsa, kullun cin datsa. A'a, shi baya kai kuka. In ya aja, in ya kayatar da shi ya ci, in bai kayatar da shi ba zai aibata shi ba, ba zai yi kuka ba, ba zai kai kuka ba, baya complain. To da aka kaddamar masa shine sai ya ce ba ya ga tukunya ba da nama, To kun ga a cikin wannan ya nuna sha'awarsa ga wannan mahaɗin na nama. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam dama ya yabi nama, yace sayyidul adami fi dunya wal akhirah al-laham, wato jagaba wajen mahaɗi, mahaɗin abinci a duniya da lahira nama. Shine shugaban mahaɗa, shugaban ababen haɗi, kayan haɗi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yace a duniya har da lahira ma. Kun ga ya lahira wala hami tsairin mimma yashtahun, ko wala hami tsairin mimma yashtahun. To wanda kun ga yake nuna irin waɗanda suke isa matuƙa wajen zuhudu, suna cewa ka ƙaurace ma nama, kar ka ci nama, ko kuma yanzu a ce kar ka ci nama zai kawo maka, yana kawo maka. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba na ga wato tukunya ba da nama a ciki? Sai suka ce na'am ya Rasulullah, amma wannan naman sadaka ne, kuma mu mun san cewa baka cin sadaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya cin sadaka, amma yana karɓan kyauta. Wanda kawai inda ya so zai yi Abubakar ne, ko ba zai taɓa yi ba. Inna amannan nasi alayya bimalihi wa suhbatihi la Ababakar, la abi, na'am, la amannan, na'am, la Abi Bakar, la Abubakar. Wato wanda ya fi kowa yi min ni'ima, ya kyautata min da dukiyarsa da kuma zamantakewarsa tare da ni a duniya, Abubakar ne. Da zan riƙi wani ya zamanto badaɗina ba Allah ba, da na riƙi Abubakar badaɗina. To shine kaɗai zai masa wannan. To amma duk wani wanda zai ba mu Annabi sallallahu alaihi wasallam kyauta, shi al'adarsa in aka ba shi kyauta zai karɓa, amma zai baka tukwici, kuma tukwicinsa sai ya fita kyautar, sai ya fita kyautar. Saboda haka babu zancen ka ce a ba ni nan na kawo masa kaza, na kawo masa kaza ba. Sai a yi maka shiru, a dube ka, a duba to kai kuma da ka kawo masa me aka yi maka? Ba a yi maka goma ta arziki ba? To saboda haka kaga babu hanyar da zaka ce zaka yi masa minna, zaka goranta masa, ka ce zaka yi tukwici. Babu zancen ka ce zaka yi tukwici in an maka sadaka. Ko kwana tukwici a sadaka, tunda shi wanda ya bayar da sadaka ya bayar ne dan Allah, ibada ce. Saboda haka ba za a yi masa tukwici ba. In ma an masa tukwici ya karɓa, ya ɓata radan sadakarsa. In aka kai sadaka, in ka ba mutum sadaka ko ka ba mutum, to harajin wato ladan Ubangijinka shine ya fi alkhairi, kuma shine fiyayyen masu azurtawa. To yana karɓan hadiya sallallahu alaihi wasallam, sai ya zamanto ita sai ya ce to ai wannan naman sadaka ne aka yi ma Barira, amma mu kuma da muka ci kyauta ce Barira ta bamu. La tahillu sadaqatu li ghaniyin illa li khamsin. Mawadaci sadaka ba ta halatta a gare shi sai mutum biyar. Alghazi fi sabilillah, wanda yake yaƙi, wanda ya tafi jihadi fi sabilillah, a ɗauko daga cikin zakka a bashi don ya ajiye ma mutanen gidansa kuɗin gida, ko ya sai kayan yaƙi, ko ya shirya dabbar da zai hau a kai. Aw li gharim, ko kuma wanda ake bi bashi, wanda ake bi bashi amma kuma mawadaci ne. Bashinsa da ita. Aw li ghazin, aw li gharimin, aw li rajulin, aw li amilin alaiha, aw li amilin alaiha, wanda yake aiki wajen tattaro sadaka ko wajen rabawa. Aw li rajulin ishtaraha, aw li rajulin ishtaraha bi malihi, ko kuma mutumin da ya sayi sadakar da dukiyarsa. An ba ma wani sadaka, an ba ma wani sadakar shanu, sai kai kuma ka je ka sai wannan shanun. To kaga sadaka ce ta dawo zuwa gare ka. Ko kai Banu Hashim ne zaka ci wannan saniyar. Aw li rajulin lahu jarun miskinin tusaddiqa alayhi fa ahdal miskin fa ahdaha lahu al miskin. Sai ya halatta a gare shi ya ci wannan, wato ya ci wannan sadaka. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya zanta min hadisi an Malikin.
عن نافع.
Daga Nafi'.
عن عبد الله بن عمر.
Daga Abdullahi bin Umar.
أنه كان يقول.
Cewa shi Ibn Umar ya kasance yana cewa
في الأمة تكون تحت العبد.
Akan kuyanga da take kasancewa a ƙarƙashin bawa, wato ita kuyanga ta zamanto kuma mijinta bawa ne.
فتعتق.
Sai ta yantu, ta sami yancinta, ta zamanto ya.
إن الأمة لها الخيار.
To ita wannan kuyanga tana da zaɓi.
ما لم يمسها.
Matsawar bata bar mijin ya sadu da ita ba.
قال مالك.
Maliku ya ce,
وإن مسها زوجها.
Idan mijin nata ya sadu da ita,
فزعمت أنها جهلت أن لها الخيار.
Sai ta ce ai ita ta jahilci cewa tana da zaɓi.
فإنها تتهم.
To ita a bar tuhuma ce.
ولا تص
Idan bayan an yanta ta, ta ƙyale shi ya sadu da ita, ta ƙyale shi ya sadu da ita, to wannan zaɓin nata, wannan haƙƙin take da shi ya faɗi, dole tana nan a matarsa. Sai dai ta san yadda za ta matsa masa lamba ya tsane ta, ya ce kai gashi nan mayata tafi ki bani na saki. Amma dai a sanya abin a hannunta ba zai yiwu ba in dai ta ƙyale shi. To in ya sadu da ita, sawa'un ta sani ko bata sani ba, ko da ta yi da'awar cewar ai ita bata san cewa in ta ƙyale shi ya sadu da ita wannan hiyarin, wannan zaɓin da take da shi ya faɗi ba, ba za a gaskata ta ba. Saboda me? Saboda tuhuma, saboda ana tuhumarta, ko ba abin da zai kawo shaida akan wannan, tunda abu ne da yake cikin zuciya, ba abin da zai kawo shaida. To shari'a dan ta tare haƙƙi sai ta yi hukunci da abin da yake zahiri, cewa duk mai haƙƙi idan ya yi iskaɗin haƙƙinsa, in ya sarayar da haƙƙinsa, to shikenan babu dama kuma ya ce zai dawo da shi. Wato zabra, wato mai kaifin harshe. Ita ce zabra, ma'anarta kenan. An ce sunan matar al'asha kenan. Shine har ya zo da karin magana, idan mutum ya hau, in mutum fushi ya rufe masa ido, ya soma irin masifar nan ta wanda yake cikin fushi, sai a ce hajat zabra, wato fushinta ya motsa. Haka yakan ce ma matar tasa zabra, sai ya zamanto karin maganar Larabawa. To ita wannan sunanta zabra'u, amma ita zabra'u ɗin nan ba a bayyana ba kan cewa ko sahabiya ce ko kuma tabi'iya ce. Na'am.
أخبرته أنها كانت تحت عبد.
Ta ba shi labarin cewa ta kasance tana ƙarƙashin wani bawa, wato tana ƙarƙashin sa, ma'ana matarsa ce.
نعم. وهي أمة يومئذ.
Ita kuma baiwa ce, kuyanga a wannan rana, wato a lokacin kenan, ba a yanzu take faɗa ba.
فعتقت.
Sai ta
فإن مسك.
Amma in dai har ya sadu da ke,
فليس لك من الأمر شيء.
To baki da komai daga cikin al'amarin haƙƙin cewa za ki saki mijinki, wato ki raba aurenki.
قالت فقلت.
Ta ce sai na ce, Huwa talaku, saki ne.
هو الطلاق. ثم الطلاق.
Sannan
ثلاثة.
Sai ta rabu da shi saki uku. Na gani yanci da daɗi yake, wato sai ta yantar da kanta, wato babu ma hanyar dawowa.
Kuma malam tana da
Saboda ƙin ta zauna tare da shi. To shine Ibnu Umar, to kun ga ƙaunin Hafsa ya dace da na Ibnu Umar, cewar haƙƙin kuyanga ta saki kanta, ta zaɓi zama da kanta, ta rabu da mijinta, matsawar wato bata bar shi ya sadu da ita bayan an yanta ta. In dai bayan an yanta ta ta bar shi ya sadu da ita, ko ta san hukunci ko bata san hukunci ba, ta sarayar da haƙƙin nata. Na'am.
Akan wakan lawo, iddar ta irin ta mai saki ce?
Na'am.
Iddar ta irin ta mai saki ce?
Eh, inda za ta yi ta mai saki mana, amma yanzu kuma ta so sai ta zauna tare da shi.
وإن شاءت فارقت.
In ta so kuma sai ta rabu da shi.
قال مالك.
Wato cewa cutuka irin na maza su ne wato cutar hauka, wanda shi kuma ana ƙaddarar da shi akan cewar wato a kowane wata idan irin wanda yake Wato rarrabu wanda yake ya zo ne ya rabu da shi, ya zo ne da rabu da shi, idan yana zuwa masa a kowane wata, to wannan tana da zaɓi. Amma in kamar abu ne wanda yake zuwa masa sau ɗaya a shekara, to ba ta da wannan zaɓin, sai ta yi haƙuri da shi. Amma wanda zai zamanto duk wata sai wannan cuta ta zo masa, to wannan zai ba ta zaɓi. In ta so ta ci gaba da zama da shi, in ta so ta rabu da shi, in ta so ta rabu da shi. Abin da ya sa saboda ita ba ta da ikon saki, amma ita ba ta da damar saki. To amma kuma gashi akwai cutar, in ta ci gaba zai iya zamantowa akwai cutuwa a gare ta in ta ci gaba da zama da shi. Haka zalika ko kuma yana da cutar, wato cutar albaros, cutar da ake ɗauka ta wato gushewar fatar jiki, ballantana kuma ko kuturta, da kuma wato cutar al'aurarsa, yanda ba zai iya saduwa da mace ba. To sai dai shi wannan na ƙarshen, idan har wato bayan ta zaɓi kanta, sai tana cikin idda, tana cikin idda, sai kawai Allah ya yi sha'aninsa, sai ya ɗan samu, ya samu ya iya saduwa da ita, cutar ta ɗan kauce, ya ɗan samu ‘yar waraka kaɗan, sai ya sadu da ita, ko kuma ya samu magani ya sha, al'amari ya daidaita, sai ya sadu da ita. To wannan khiyarin da ta yi, wannan zaɓin da ta yi ya faɗa a kanta, sai ta dawo ta ci gaba da zama da shi. Na'am.
قال مالك.
Malik ya ce,
في الأمة تكون تحت العبد.
Baiwa da take zamantowa tana aure ƙarƙashin bawa.
ثم تعتق.
Sannan ta sami ‘yanci.
قبل أن يدخل بها.
Kafin ya tare da ita.
أو يمسها.
Ko kuma kafin.
نعم.
Saboda haka ba za a bata sadaki ko ɗaya ba. Wa hiya tatliqatun, Wannan saki ne guda ɗaya.
وهي تطليقة. وذلك الأمر عندنا.
Wannan shine wato al'amari a wajenmu, abinda zaɓin Malik kenan a cikin maganar malaman Madina. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya zanta min hadisi an Malikin.
عن ابن شهاب.
Daga Ibn Shihab. Idan mutum ya ba ma matarsa zaɓi.
فاختارته.
Sai ta zaɓe shi, ta ce za ta zaɓi zama da shi.
وليس ذلك بطلاق.
To wannan ba saki ba ne.
قال مالك.
Maliku ya ce, Wannan shine mafi kyan abin da na ji.
وذلك أحسن ما سمعت.
Domin ta abin da ya bata zaɓi ɗin ta dawo masa da shi. Wannan mun riga mun ambace shi a babun tamlik. At-takhyir idan shine mutum ya ba ma matarsa ko ta zaɓi zama da shi ko ta zaɓi rabuwa da shi. To idan ta zaɓi zama da shi, wannan ba saki ba ne, duk da ya danka zaɓin a hannunta. Danka zaɓin bai mayar da wannan wato cewa ya soke ai igiyar aure a tsakaninsu yayin da ya miƙa mata ba. Ko to ba za iyayenta ba za su ba ta shawarar ta zaɓi zama da ta zaɓi kanta ba. Saboda haka sai ta ce a wannan abin ba saki ba ne, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Umar ya je ya ce masa, gaskiya na ji an ce ka saki matanka, sai ya ce a'a, bai sake su ba. Saboda haka wannan zaɓin da ya ba su, in mutum ya ba wa matarsa zaɓi sai ta zaɓi zaɓin da ya mallaka mata, ya ce to ta saki kanta. To wannan akan abin da ya bata ne, in saki ɗaya saki ɗaya, in biyu biyu, in uku uku. Amma in ya ce na baki zaɓi, ko ki zauna da ni ko kuma ki zaɓi zama, ki zaɓi rabuwa, in ta ce ta zaɓi rabuwa, to saki uku ne. In ta ce ta zaɓi saki ɗaya ko saki biyu, wannan zaɓin da ya bata ya rushe. Tunda zaɓi in aka bayar ko dai saki uku ko babu. Haka yake a mazhabar Malik. Saɓanin Abu Hanifa shine ya ce ana ƙayyade shi da adadi. Na'am, to kun gani, saboda haka sai a yi a hankali.
نعم.
Masu ba wa matan su zaɓi.
وإن قال
In ka ce za ka ba wa matarka zaɓi, in ta yi fushi ba ta ganin sama ba ta ganin ƙasa, abin da ta ga dama za ta aukar. Kai Allah ya baka haƙƙin saki dan saboda hankalinka, amma sai ka ɗauka ka ce za ka bata. Na'am.
وإن قال زوجها.
Idan mijin nata ya ce,
لم أخيرك إلا واحدة.
Ni ai ban baki zaɓi ba sai saki ɗaya. Ya ce na ya ce ta ce to ta zaɓi rabuwa, sai aka ce masa saukar da saki uku akan kanki gabaki ɗaya.
أنها إن لم تقبل إلا واحدة.
Cewa ita in bata karɓi sakin, bata karɓi zaɓin ba,
إلا واحدة.
sai saki ɗaya kawai.
أقامت عنده على نكاحها.
Sai ta zauna a wajensa akan aurenta. Wannan zaɓin da ya bata ya rushe.
ولم يكن ذلك فراقا.
Wannan bai kasance rabuwa ba.
إن شاء الله
Insha Allahu ta'ala.
Ya saka da
Alhamdulillah. In ta ƙyale shi, to shine yake cewa idan mace da take da haƙƙin reno sai kawai ta ce ma mijin, shikenan ma ɗauki 'ya'yan, ni na ƙyale su, tafi da su. Sai daga baya kuma ta zo ta ce ai haƙƙinta ne. Kun ga da ta ce tafi da su, ai shine ita take da haƙƙi, kamar ta sarayar da haƙƙinta kenan. Ce an wannan akwai bambanci, shi wancan haƙƙinta ne 100%, amma nan haƙƙinta ne tare da haƙƙin yaro. Shi haƙƙin reno, haƙƙin yaro shi ake gabatarwa. Duk abin da zai tabbatar da maslaha ga yaro shine abin gabatarwa. Saboda haka idan ma ta ce ɗin ta sarayar da haƙƙin, ya zamanto a cikin sarayar da haƙƙin da za ta yi kuma ta zo ta yi da'awar kan cewa ita bata sani ba, bata san cewar wannan abin za a yi mata hukunci da shi ba, kuma ya zamanto cewa maslahar yaro ne a dawo mata da haƙƙin renon, to ba za a yi amfani da kan cewa ta sarayar da haƙƙinta saboda haka ana tuhumar ta akan cewa bata sani ba. In dai haƙƙin yaro zai, in dai zai zamanto za a tabbatar da haƙƙin maslaha ga yaro. Amma shi namiji bai san ma abin da yaro yake ciki ba, sai munafuncin da aka yi masa. Sai idan ya zo sai a ce, kai, ba ku ci abincin nan ba ko? Ku tashi nan ko an ba su sun yi da yunwa. Ana jin muryarsa ya shigo, wai lokacin za a ce wai an ba su abinci nan ko an ba su sun yi da suna ganu ɗaya a gari. Amma shi ba zai sani ba. Amma uwa ko kuma ma'aikatar shari'a ce za ta yi amfani da shi a kotu. Eh, wannan insha Allah haka muke fata, in Allah ya sa hukuma ta karɓe shi, aka kai majalisa ta dokoki, aka zartar da shi a matsayin doka, shine za a iya amfani da shi a kotunan musulunci insha Allah akan tsarin dokar iyali. Amma har yanzu ƙuduri ne, bai riga ya zamanto doka ba. An dai rubuta shi a matsayin draft ne, ƙuduri ne. To sannan wannan ya ce, assalamu alaikum malam, ya halatta mutum ya ci gaba da yin kasuwanci da kuɗin bashi karɓowa a wajen mutane sai a raba masu gadon, kuma har da shi wanda ya juya kuɗin? O kuɗin magada ne ya ɗauka bashi yake juya su? A'a, ai bai halatta mutum ya ɗauki kuɗin magada bashi ba ya rinka juya su. In dai zai juya su, sai dai ya juya su a matsayin mudaraba, a matsayin qirab, yana juyawa don su raba riba. Kuma shi ma wannan a bisa a zahirin doron shari'a bai halatta ya wannan ba sai da izinin alƙali, sai da izinin, musamman idan magadan yara ne. Idan magadan yara ne, ba zai juya kuɗin su ba sai da izinin alƙali in an tabbatar da amincinsa. A wannan shine asali. Amma ya ɗauka bashi, ya ɗauki kuɗin bashi, to ba zai ya zamanto kuɗin a gararin kan cewar zai iya kuɗin za su iya salwanta, ba kuma wanda zai iya ma sanin ma sun salwanta. Amma abin da Sayyidina Umar ya ce shine a yi tijara a cikin dukiyar tasu, a yi tijara. Kuma ma inda zai yi tijarar, ya musu ta babin al-ibza, ya ce ya yi kasuwanci, duk ribar tasu ce, shi baya son ko kwabo, duk ribar tasu ce, ya yi sadaka da za su kasan na riba. Wannan shine ma ya fi alkhairi.
Ka fasa?
Na'am, Alhaji Haya, tambaya zaka yi?
Ka fasa.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين، وأدخلنا في رحمتك.
Da barayi suka kama shi, yan fashi suka jefar da shi a daji, yana jinya yanzu a asibitin Aminu Kano. Muna roƙon Allah ka bashi lafiya.
Amin.
Allah ka inganta masa lafiya.
Amin.
Allah ka sakanta masa wannan zalunci da aka yi masa.
Amin.
Su kuma waɗannan wanda suka yi ta'addanci a kansa, Allah muna roƙon ka yi intiƙami a kansu.
Amin.
Allah, haka duk waɗanda suke ta'addanci akan bayinka, musamman wato a jihohin Zamfara da Katsina da Taraba da sauran wurare a wannan ƙasa tamu, muna roƙonka Allah ka maganta mana sharrunsu.
Amin.
Allah ka maganta mana sharrunsu.
Amin.
Allah ka dakusar da kaifinsu.
Amin.
Allah ka sallada rundunonin watsa taron su.
Amin.
Allah ka dakusar da kaifinsu.
Amin.
Allah, muna roƙonka ka rarraba tsakaninsu.
Amin.
Allah ka sanya tsananinsu ya zamanto a tsakaninsu.
Amin.
Allah ka sa su koma suna karkashe kawukansu.
Amin.
Allah ka amintar da mu daga sharrunsu.
Amin.
Allah ka amintar da gonannakinmu da hanyoyinmu da kasuwanninmu daga sharrunsu. Allah, muna roƙonka ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah, ƴan uwanmu na ƙasar Nijar wanda suke fama da tsanani saboda wannan takunkumi da aka sa musu da janyewar wutar lantarki, wanda suke asibitoci da wanda suke ma ba asibitoci ba, muna roƙonka Allah ka yi musu ɗauki. Allah ka yaye musu tsanani da ya sauka a gare su. Allah kuma ƙoƙarin waɗanda duk suke ƙoƙari su kawo tashin, su kawo yaƙi a tsakanin wannan ƙasa tamu da Nijar, muna roƙonka Allah ka watsa aniyar su.
Amin.
Allah ka ba su nasara akan nufin su. Allah ka sa a warware wannan mushkila ta Nijar a cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah, muna roƙonka ka sa a warware wannan mushkila a cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Amin.
Allah, marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Magabatan mu Allah ka gafarta musu.
Amin.
Akwai dan uwan mu Alhaji Yahaya mai nasara da ba shi da lafiya, Allah ka ba shi lafiya.
Amin.
Akwai kuma dan uwan mu Malam Nura, limamin masallacin wannan ma'aikatar shinkafa, cewa ba shi da lafiya, Allah ka ba shi lafiya.
Amin.
Wanda kuma suke bin bashi, muna roƙonka Allah ka yassare musu samun biya. Wanda kuma ake bin su, Allah ka biya musu.
Amin.
Allah, wanda suke cikin tsanani, Allah ka yaye musu.
Amin.
Akwai ƴan uwanmu wanda suke cikin larura, muna roƙonka Allah ka yaye musu.
Amin.
Allah ka ije musu larurar su.
Amin.
Allah ka sanya su a cikin kariyarka.
Amin.
Allah ka gusar da dukkan tsanani a gare su.
Amin.
Allah ka daidaita al'amuransu.
Amin.
Allah ka daidaita musu al'amuransu.
Amin.
Allah ka jibince su da jibintarka.
Amin.
Allah ka yi musu rangwame da rangwamenka.
Amin.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
آمين.
وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
آمين.
اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك.
آمين.
اللهم أغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك.
آمين.
ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
آمين.
ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
آمين.
ربنا آتنا من ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين.
آمين.
والحمد لله رب العالمين. آمين. آمين.